Assalamu alaikum, sunana Aminu Ibrahim Gwaranyo, shugaban kamfanin AS Gwaranyo kuma shugaban masu keke napep a cikin jihar Kaduna. To alhamdulillah, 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 muna yi wa Allah godiya. Tsira da aminci Allah su tabbata ga shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan abun farin ciki ne kuma abun alfahari ne ga dukkanin musulmin duniya gaba ɗaya, da musulman da suke cikin ƙasa Najeriya da musulman da suke cikin jihar Kaduna. Wannan abun farin ciki ne a ce an yi azumi lafiya kuma an gama lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Fatan Allah ya amshi ibadunmu kuma Allah ya sa ayyukan da muka yi su zama na alkhairi a gare mu. Allah ya sa mu dace, alkhairin da ke cikin watan Allah ya sada mu da shi, sharrin da ke cikin watan da kuma sharrin da ke ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya. Muna roƙo, muna tawassuli da wannan wata mai alfarma, Allah ya ɗauke mana shi gaba ɗaya. Alhamdulillah, shi ita rayuwa da kake gani kullum tana canzawa, kuma rayuwa kullum tana ƙara ba ɗan adam darasi, musamman yanayin da muka tsinci kanmu. In ka duba za ka ga guje-guje ma da wasu fitintunu a cikin wannan sallah, ni dai ban samu labarin wani abu ba, kuma har yanzu ba mu samu labarin cewa ma an yi wani accident da ya shafi ko ƙugiya ba. Ni dai har yanzu ban samu labari ba a matsayin mu na masu transport. A zahirin gaskiya an samu sauƙi 1000 bisa 1000 zan ce akan irin shekarun baya da ake gudanar da bukukuwan sallah. Tsakani da Allah abubuwan sun ba da ma'ana sosai, kuma matasa su ma sun kiyaye, direbobin manyan motoci da private da mashina da keke napep za ka ga su ma faɗa. Wannan al'amari ne wanda za mu yi wa Allah godiya, sai mu ce alhamdulillah. To alhamdulillah, muna yi wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya da shi ne number one, muna yi mai barka da sallah da fatan ya yi sallah lafiya. Muna yi wa 'yan majalisunmu da sanatocinmu da dukkanin jami'an gwamnati da suke federal, muna yi wa mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani fatan an yi sallah lafiya. Muna yi wa mai girma Sarkin Zazzau shi ma barka da sallah da fatan ya yi sallah lafiya, da mai girma speaker na jihar Kaduna da deputy gwamna ta jihar Kaduna da mai gidanmu chief of staff da kuma dukkanin kwamishinoni da dukkanin jami'an gwamnati. Muna yi wa iyayenmu malamai, sarakai da 'yan uwanmu maza da mata da abokananmu da dukkanin wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, muna yi musu fatan sun yi sallah lafiya da fatan Allah ya sa a yi sallah lafiya kuma a kuma ga ƙarshen ta lafiya. Allah ya sa mu dace.